قال وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن يحيى بن عبد الرحمن ابن حاطب أنه اعتمر مع عمر بن الخطاب في ركب فيهم عمرو بن العاص، وأن عمر بن الخطاب عرس ببعض الطريق. Tafiya suke, sai aka je aka sha dare, sai aka kai wani wuri, sai aka yada zau, aka sauka za a kwan wajen qariban min ba'd al-miyah, kusa da wani wajen ruwa. Fahtalama Umar, sai Sayyidina Umar yayi mafarki, sai fitar da maniyi, ba wanka ya kama ba. Wa qad kada an yusbiha, gashi nan kuma dabda a wayi gari ai sallar asuba. Falam yajid ma'ar rakbi ma an ya bincika a cikin taron da ake tafiya din ba wanda ke da ruwa balle limu shugaba ya wanka ko ya wanke tufarsa. Faraki ba hatta ja alma'a, sai na Umar ya hau abin hawarsa ya yi tafiya sai da ya je wajen ruwa. Bai ce wani je ka ɗebo min ruwa ba, wani je ka wanke min rigata ba, wani bai, a'a, da kansa ya tashi ya tafi. Faja'ala yaghsilu ma ra'a min zalika al-ihtilam, sai wanke jikinsa ya wanke tufarsa hatta asfara, sai da gari ya waye. Faqala lahu Amr ibn al-As, shi sayyidina Amr dan As ya ce asbata wa ma'ana siyabun ya khalifa, ya Sayyidina Umar, ai gari ya waye muna da tufa, ka ce ka faɗa min mana na ɗauko ma, ɗan ɗauko ma ta tufa ɗaya ayi sallah, daga baya ma wanke maka wannan tufar. Fada'a thawbaka yuksar, ka bar tufar ka za a wanke maka, muna da tufa. Faqala Umar Ibn al-Khattab, sai ce wa ajaban laka ya Amr ibn al-As, wa ajaban laka, ya ce mamakin ka kai Amr ibn al-As, la in kunta tajidu siyaban afa kullu nas yajidu siyaban, in kai kana da riguna da yawa kowa ke da riguna? Khalifa rigarsa ɗaya ce. Wallahi law fa'altuha lakanat sunna, da na yi haka da ya zama sunna. Aghsilu ma ra'aytu wa andahu ma lam ara, zan wanke abin da na gani, inda ban ga komai ba ina shakka ko kwanto sai na yayyafa. To an ji Sayyidina Umar yana mafarki kenan ko. Qala Yahya qala Malik, ya ce Imamu Malik ya ce fi rajulin wajada fi thawbihi athara ihtilamin, mutum ne ya ga alaman mafarki a cikin tufarsa, mana mani kenan. Wala yadri mata kana, bai san yaushe ne wannan tufar da aka samu mani cikin wannan tufar ba. Ya ɗauko riga ko ya sai ga rigarsa da mani a ciki, bai san yaushe mafarkin ba, bai san to ya zai. Matsaloli guda biyu na kansa, zai yi wanka ya rama wace sallah, wannan mani tun shekaran jiya yake tare da shi ko kuwa jiya yaushe ne? To sai Imam Malik ya ce wala yazkuru shay'an ra'a fi manamihi, mutum ya ga mani, busasshen mani a cikin tufarsa, amma ba zai iya tuna yaushe mafarki ba. Qala, sai Imam Malik ya ce liyaghtasil min ahdath nawmin namahu, sai yayi wanka yaushe ne ƙarshen baccin da yayi, to sai yayi wanka da wannan lokacin, wannan ƙarshen shekaran jiya, jiya, yau, to sai ce yau da asuba ko jiya da daddare baccin da yayi mai yiwa mafarkin ran da aka yi kenan, to sai ya wanka, shine zai rama wannan sallah, sai ya wanke tufar da ya sa wannan lokacin. Fa in kana kad salla ba da zalika an-nawm falyu'id ma kana salla ba da zalika an-nawm, sallan da yayi bayan ƙarshen baccin da yayi ita zai rama. Min ajli anna ar-rajula rubbama ihtalama, saboda mai yiwa mutum ya mafarki wala yara shay'an, baya ganin komai, wayara ma wala yahtalib, mutum zai mafarki ya ji daɗi ya komai amma mani bai fito ba, mutum kuma zai mafarki bai ma sani ba mani ya fito, ya tashi sai ya ga maniyin. Fa idza wajada fi thawbihi ma'an fa alayhi al-ghusl, in ya ga tufar tasa da mani a ciki sai yayi wanka. Wa zalika, ya ce abin da yasa Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, ya ba da wannan fatawa, anna Umar Ibn al-Khattab a'ada ma kana salla li akhir nawmin namahu, sallan da ya sake ita ce sallan da yayi bayan ƙarshen baccin da yayi. Wa lam yu'id ma kana qablahu, bai sake sallolin da yayi kafin wannan baccin ba. Ai an ga hujjan fatawan Imam Malik kenan ko.